Matar Hassan kashi na 18, wallafar Ummu Fa'at, wanda ni Anti Mimi da ke karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Kan nan yana ɗan karkatawa, yana ɗan karkata kai, ya nemi guri ya zauna, ya sha wanka cikin wata shadda ta alfarma wanda hakan ya ƙara masa kyau da kwarjini. Momi ce ta kalle shi ta ce mishi, "Ina kwana, son?" Ya ce, "Ummi, sabahul khair, kaifa anti?" Ta ce, "Alhamdulillah, kaifa anta?" Ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah. Ni kan son ina son mu karya, ka bani labarin abubuwan da ya faru da kai. Gaskiya ina buƙatar jin su. Waya aka yi ka je Saudiya, bayan kuma mun je har ƙauyenka ba mu same ka ba, kuma suka gaya mana wani baƙin labari?" Momi, ai abin ne ba a cewa komai. Ba Nisha ce ta guje ni ba, shine da na koma gida lokacin na bugu da wani bishiya na jiki, gaskiya na fasa kaina na haka ya fashi, ina ta zubar da jini. Allah ya taimaka wasu mazaje sun zo wucewa suka ganni, shine suka ɗauke ni zuwa gida. Ina komawa gida gogo ta wanke min gurin, suka ɗaure min shi, aka shafa min toka a wajenta. Tambaye ni yadda aka yi na ji wannan raunin. Na gaya mata abin da ya faru tsakanina da Nisha. Shiru ta yi ba tare da ta ce min komai ba. Ta kama ni zuwa kan tabar ma ta zaunar da daga idan da sanyi na hangi wasu baki sun zo, daga ganin su kasan yan birni ne, suna wajen mai gari. To shine mai gari ya shigo, sai take gaya mishi abin da ya faru. Sosai dai suka yi magana su biyu da shi da ita, sannan suka dawo. Shine suka ce min ai Nisha ta tafi Saudiya kuma ta ce ba za ta dawo ba, amma in ina son zan iya zuwa wajenta. Ba musanta ba, ni kam nace dole sai na je na ganta duk inda take, in dai har za a samu wanda zai kai ni, dan Allah ku kai ni. Na riƙa musu magiya sannan aka amince min cewa zan je, amma suka ce za su ce na mutu saboda kar wata rana iyayensu su zo nema na ba su ganni ba, kaga a can za ka yi rayuwarka. Ni kuma na amince musu. Shine aka kama mana komai da komai, muka kama hanya muka dira a Saudiya. A lokacin da muka tafi sai nake tambayan ina Nisha na take, sai ake ce min wace ce Nisha. Ya kai ga dai lalura na yayi ta tashi bila adadin, sai suka gane in har ana son hankali na ya kwanta sai an kira min Nisha, idan ana son na ci abinci sai an kira min Nisha. Ashe ɗaukan mu aka yi domin mu je mu yi bara. Allah ya yi min wani baiwa da ni kaina ban sani ba. Da mun fita zaki ga mun dawo uwar dukiya mun kawo wa wannan hajiyar. Cikin ikon Allah muna rayuwa da wannan hajiyar, sai lalura na nawa ya sake tashi, ta ɗauke ni ta kai ni wajen wani malami, babban malami a nan Saudiya. To a wajen shi ne ya fara koya min karatu, na ya karatu har na ya hadda Alkur'ani a wajensa, har su littattafai na haddace su cikin ikon Allah. Kuma ya sama min magani cewa ya an turo min wasu aljanu ne. Ni na kasance dama ina da lalurar dolanci haka da gurgunta, amma kuma wannan irin abin da nake yi ɗin nan na hauka, na fita hayyaci na baki ɗaya. Duk wani abu da nake yin shi ba na yin cikin hayyaci na a lokacin, saboda an min wani ture ne da duk wani abu nawa da nake yi ba akan hayyaci na nake yin shi ba. An sha bakar wahala sosai kafin su fita, domin sai da malam yayi daga wasu kullum sai mun sauƙi Alkur'ani mai girma a gidan malam, sannan aka cire min wannan abin. Cikin ikon Allah na fara rayuwa mai inganci a gidan malam. Akwai 'ya'yansa da yawa da suka nuna suna sona. Kar ki ce wani abu, wannan yawon da Nisha ta san yana fitar min har yau kin ga yana fitar min, amma kin ga ai yanzu ina yawo da tishu a hannuna, nakan share shi. Wannan yanayin ciwon nan da yake tashi mun baya ta yi min kwata-kwata magana ta kuma yadda take ta haka take har yanzu, sai dai wani ikon Allah. Momina, idan na buɗe baki ina karatun Alkur'ani hatta Larabawa sai sun juyo sun kalle ni. Kuma malam bai taɓa karatun mun karatu sau biyu ba. Shi kansa yana mamaki irin kwakwalwata, kansa yana mamaki irin halittar da Allah ya mun. To a nan gabaki ɗaya rayuwar da na yi da ba su ɓace min ba, cikin ikon Ubangiji na bawa malam labari abin da ya faru tsakanina da Nisha, sai ya ce min, "Ai Hassan, matarka tana nan har yanzu, aurenka yana nan a kanta. To ni kuma na riga na sake ta." A nan yayi min bayani sosai. To yanzu kin ga na dawo zan ɗauki matata. Excuse me bros, what do you mean, matarka ko matata? To idan baka sani ba, jiyan nan da ka ji an ce mata mata biyu aka ɗaura, to aka ɗaura aure da su, Nisha ce da Fatima. Yanzu haka da ka gani nan duk ya.
Da Momi za ta yi sai na tafi da matata. Wani wawan mari Hassan ya wanka ma Hussein a fuskansa, zai daga hannu ya ƙara wanka masa wani marin. Nan da nan ransa ya ɓaci, jijiyoyin wuyansa suka taso. Momi ta tare shi, "A'a, ku yi haƙuri, don Allah ku bari, bana so miya haka." Mai martaba da ke zaune gefe ya kama Hassan ya zaunar da shi kusa da shi. Hussein ma ya zauna yana huci. "Ku yi haƙuri dukanku, dama mun yi wannan tunanin bisa la'akari da labarin da Aisha ta ba mu, dan dukan mu babu jahili, amma ba ma son sanar da ku, shi yasa muka yi shiru da bakin mu, shi yasa ma muka rufa domin kar ka tada mana hankali. Hussein, mun fi so komai sai ya zo da tabbas. Dalilin da yasa na ɗauke ka maka tafi ɗauko ɗan uwanka kenan, saboda kar ka ji an ɗaura auren Fatima ne kaɗai ka tada wa kowa hankali, ka ƙara fara yi mana bala'i. Sannan kuma bayan mun yi magana da mahaifiyarka ga abin da ita Aisha ta yanke hukunci, shine muka zauna ni da ita muka yi shawara mu bari har ɗan uwanka ya zo tukun mu ji ta bakin sa, domin muna son mu faranta masa rai ko da sau ɗaya ne a rayuwarmu kafin mu bar duniya. Bai tashi da mu ba, bai ji daɗin zama ba, don haka muke so mu yi masa wannan kamar yadda ya faɗa. Yanzu ku tashi mu tafi ku yi breakfast tukun mu tafi a je wajen liman dan ku sake jin hukuncin da zai yanke." Cikin gida kuwa gaba ɗaya hankalin kowa a tashe yake, sai kaiwa suke da komowa. Zinat ta kalli Hajiya Babba cikin kakkausan murya ta ce, "Ko da zan rasa raina sai Jabir ya zama sarki. Sarauta gadon mu ne, gadon gidanmu, don haka shi ya fi dacewa da ita, ba jikokin matsiyata ba. Kuma na tabbatar yanzu dukkanmu hankalinmu zai dawo kin Hussein zai daina fitsara kuma zai daina neman mata. No, ba zai yi ba, ko da ko zan yawo tsirara, dole Fatima da yaranta su san cewa sarauta sai gidan sarauta." Hajiya Babba ta ce, "Ai in duk wannan bai dame ni ba, kin dai san abin da malam na kan tudu ya ce, duk ranar da Hassan ya dawo to kaf abin da muka yi zai koma kan yaranmu." What? Wallahi na mamanta, kin san kuwa tun jiya ban ga Jabir ba, ina yake? Ina Salma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Jabir kadda ya shiga duniya. Cikin sauri suka fito ɗakin sa suka nufa, ba shi ba alamar sa. Kirji suka dafe, ko magana da kyar suke yin ta. Sai ga kanin mai martaba shi ma a ruɗe ya ce, "Yanzu ashe ba ni zan hau karagar mulkin nan ba, duk baƙaƙen aljanun da na sa aka jefi yaran nan gashi sun kuma dawowa. Ina mulki nawa? Dole na zama sarki, ko hakan zai zama silar rasa rayukansu ne gaba ɗayansu. Kai fa mai sauƙin kai, yanzu haka Jabir nake nima, ko ka gansa?" "Eh, tabbas na gansa jiya a kafa yana ta gudu, to na ɗauka ma wani zai kira." "To ku kira wayarsa mana." "Kaga wayar a ɗakinsa." La ku yi sauri ku koma gurin malamin da ya muku aiki, ni dai nawa ba a nan ba ba ne, China na tafi da Indiya, ina tunanin sake komawa wannan satin. La ka ce kai oganmu ne a siya. Yaya, zo mu tafi wajen malam na kan tudu. Gaba ɗaya suka dunguma zuwa gurinsa. Suna zuwa suka samu mutane mutum uku ga gawa a gabansu suna mishi sallah. Ƙwallon juna suka yi, sannan suka tambayi wani yaro da ke zaune a gefe ya ce, "Ai malam ne ya mutu, kuma ashe ma tsafi yake, duk abin da yake ƙarya ne gaba ɗaya. Da zai mutu ba ku ga yadda yake ta fige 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 namar jikinsa ba? Tun jiya ya mutu aka rasa wanda za su masa sallah. Wayannan ma yan uwansa ne, sauran sun ki zuwa, kuma ya bar wasiya cewa duk wayanda suka zo suka ce yana musu aiki a gaya musu aiki ba zai taɓa warwarewa ba har sai sun je gurin wayanda suka cuta sun gaya musu komai, sannan su nemi yafiyar su kafin aiki ya warware. Zaman dirshan Zinatu ta yi, ga wasu zufa da ke feso mata. Hajiya Babba ma motar ta shiga ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Wani abin mamaki shine kamar ƙwari ke fitowa ta gabanta, tana saka hannu ta duba, tsutsa ne ta gani. Ihu ta kurma da ta kuma wani aiki da bokanta ya mata akan sarki, kuma ta samu biyan buƙata, sai dai dama ya gaya mata muddin aikin ya ƙare ba ta zo ba to tabbas rayuwarta na cikin hatsari. To gashi yau ta fara gani. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Ɗakin Momi yanke hukunci, Hassan ya dubi mai martaba ya ce, "Abba, ni ba zan iya cin abinci ba, dan Allah ku tashi mu tafi, matata tana nan. Mai yasa kuke wani abun nan? Ni fa na sake ta ne ba a cikin hayyacina ba na yi sakin, hasali ma ban san mai ake nufi da sakin ba. Mai yasa Hassan fa da kuke gani ba Hassan ba ne na da daƙiƙi ba ne, ina da ilimin addini fiye da tunaninku. Ta yaya zan yi saki? Duk da dai a wani mazhaban suna tunanin cewa ba a wasa da saki kamar mazhabar Malikiya, amma ni saki na ban ma san me ake nufi da kalmar saki ba. Ni abin da na sani dai shine ina son ta, kuma ina son in yi duk wani abin da zai nuna cewa ina son ta kuma ina ƙaunar ta kuma ina son ta fahimci cewa soyayya ta ya zama jinin jiki. Wannan dalilin yasa suka yaudare ni dan na je na gaya mata cewa na sake ta, za ta ƙara sona. Kuma dan uwa barkaji, idan a yau Aisha ta ce ba ta sona, kai take so, zan sauwaƙe mata saboda zan so ta kasance cikin farin ciki. Idan kuwa zama da kai zai sa ta farin ciki fiye da zama da ni, to tabbas zan sauwaƙe mata dan ta samu farin cikin ta. Yana kan magana sai ga Nishi ta fito, kamshin turarenta shi yayi musu sallama ga baki ɗayansu. Baki ya buɗe daga shi har Hussein suna kallon ta. Hassan wani irin kishi ya taso mishi, haka ma Hussein ganin yadda Hassan ke kallon Nisha ba tare da ta ce musu komai ba. Ta ce, "Abba, ina kwana?" Mai martaba ya ce, "Lafiya kalau ƴata, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau momi, ina kwana, kun tashi lafiya?" "Lafiya kalau Nisha, ya daren, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau." Ta ce, "Ina kwanan ku?" Suka ce, "Lafiya kalau." Hassan ne ya tashi ya ce, "Nisha, baki farin cikin dawowa ta ba? Na ko kallo na ma baki ba, hasali ma dan uwana ma kike kallo. Har dai maganar da ake faɗa min ne zai iya zama gaskiya, ba kya so na yanzu. Wanda kike raina kika tarbiyantar da tarbiyyar ki, wanda kike koya mishi abubuwa da dama. Abba, momi, kun san cewa Nisha ce ta min komai, Nisha ce ta koya min alwala, Nisha ce ta koya min yadda ake sallah, Nisha ce ta faɗa min bara ba shi da kyau ka dogara da na kanka shine abu mai kyau. Nisha ta yi abubuwa da dama, ta koya min soyayyar ta tun kafin na san wane ne ni. Da soyayyar ta na tashi, da soyayyar ta nake jin ba zan iya rayuwa ba. Me yasa yanzu, me yasa, me yasa, me yasa kike min haka kamar baki san ni ba? Dan Allah ka dan dakata yanzu, mai kake nufi? Baka manta da ni ba, ni na manta da kai. Idan kai baka manta da ni ba, wallahi kar ka ƙarya kike kice kin manta da ni. Ki kalli ƙwayan ido na kice Hassan bana son ka kuma na tsane ka, na manta da kai a rayuwata. Ki kalli ido na ki faɗa, Aisha ina son ki so mai tsanani, ina son ki san kin zama tamkar farin wata, ke ɗin tamkar lu'ulu'u ce, tauraron ki shi ke haska zuciyata, wanda a koyaushe yake sa ni farin ciki. Ko kin san cewa tunanin murmushinki shi ke sanya ni walwala a koyaushe? Ko kin san cewa abincin da zan ci sai an ce min na Nisha za a kirawo maka ita sannan nake iya sa shi a cikin? Haba nurul kalbi, haba nurul hayat, haba habibi tiya, me yasa ina son ki, ina son ki baki ya habibati, dan Allah, dan Allah ki zamto tamkar wacce na sani a da, ba a yanzu da na ga kin canza min ba. Malam, ya ishe ka hakan nan, matata ce fa kake gaya ma wannan matar ka ko matata? Nisha matar Hassan ce, matar Hassan ce, matar Hassan ce. Na maimaita ma, ina son ka sani duk wanda ya yunƙurin raba ni da ita, idan ba ita ta furta ba, sai na kusan hallaka shi. Is okay, dan Allah kuna min hayaniya. Momi, ni bacci zan tafi in yi, na gaji. Har ta juya za ta tafi, Hassan ya riƙe mata hannu, ƙoƙari sai ta bincike hannun da sauri. In kina so in ƙyale ki, zan ƙyale ki, amma abu ɗaya nake so ki sanar da ni, ba kya so na, kina son in sake ki. Idan har kina son in sauwaƙe miki, zan sauwaƙe miki a yau kuma ki auri ɗan uwana. Gwiwa ya sa a ƙasa ya tsugunna, ya ɗaga hannunsa yana roƙonta. Ni ce kin manta Hassan ne? Idan kin manta bari na tuna miki. Ki sani kin zamanto gabbai hanji da hantar cikin zuciyata, kin zamo tamkar zinariya mai haskaka cikin zuciyata. Zakin ki kamar zuma take, ke ɗin kin fi zuma zaki, kin fi auduga laushi wajen halayyarki. Ke ɗin mace ce mai sauƙin kai, hakan yasa nake ƙara son ki. Murmushinki yakan sa kowa nishaɗi komai baƙin cikin sa. Haƙoranki idan kika buɗe su sukan kashe ƙwayar idaniyata, sai na ji a duniya ba abin da nake so kamar Nisha. I love you my Nisha, I love you, I love you, I love you so some my Nisha. Ahabaki Nisha, Nisha, ki tallafi rayuwar zuciyata dan ta daɗe da tsunduma cikin kogin tsantsar tsangwarar sanki. Ki tausaya wa zuciyar da ta shagala da tsananin soyayyarki mana. Kada wani rintsi ko damuwa ko wani dalili ya sa ki zuciya da ke son ki, ke ma kike son ta. Duk rintsi kada ki sa masada su sa ki guje ni ko kuma ki rage son da kike min. Ina matuƙar ƙaunar ki a koda yaushe, a zuciyata ina jin ki a cikin raina. I love you my Nisha, I love you, I love you, I love you. Hussein na jin haka shi ma ya tsugunna kamar yadda Hassan yayi, daga idanuwansa yayi ya kalli Nisha ya ce, Aisha, ni ne wanda kika fara so a duniya, ni ne wanda kika kamu da ciwo saboda shi, ni ne wanda kike so kamar ranki. Sanadiyar rashin na kika auri ɗan uwana. Aisha, to gani yanzu, ki zo mu zauna tare. Wallahi kalmar da na gaya miki ma ban san dalilin da yasa na gaya miki ba. Ki haƙuri, kin ji? Kar ki ƙara saka ni cikin wani hali. Ni kaɗai na san yadda nake ji a zuciyata game da ke. Kowa ya san ni ɗin nan magana ma bata dame ni ba. A lokacin da na rasa ki yana min walwala na furta kalma biyu a lokaci ɗaya. Idan na furta ɗaya sai na yi awanni ban magana ba, amma ganin ki ya sauya ni, ya maida ni kamar ba Hussein ba, ya maida ni mai yawan magana saboda ina son ki dawo gurina. I love you, my Nisha. I cannot do without you. I'm telling you, I'm totally in love with you. Please come back to me. Don't go, don't go and leave me. Gaba ɗaya jikin Nisha ya yi sanyi, ta san tabbas abin da Hussein yake faɗa gaskiya ne. To amma yanzu da akwai auren Hassan a kanta, ya za ta yi? Tunani ta shiga yi ta yadda za ta ɓullo wa abin. Kallon momi ta yi, momi ta yi mata alama da ta ce musu su tashi su tafi, za ta yi tunani. Kallon sai ta ce, ku ɗan bani lokaci, zan yi tunani. Hassan ne ya kalle ta ya ce, Aisha, tunani duk hukuncin da kika yanke son karɓe shi, domin duk musulmi mumini yana da kyau ya sauƙi ya ɗauki kaddara mai kyau ko mara kyau. Don haka zan yi duk yadda kike so, muddin kika buƙaci takardar ki a shirye nake na baki. Idan kika zaɓi zama da ni, a shirye nake mu zauna cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da farin ciki. Ki shine nawa, ganin ki cikin farin ciki zai sa na zauna cikin kwanciyar hankali ko da bana tare da ke, kina tare da ɗan uwana. Na gode ma zaman da kike yi da ni, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Na san cikin mata dubu ba kowace mace ce za ta iya zama da mai halayya ta ba. Kin jure, kin yi duk yadda zaki, kin zauna tare da ni. Wani abin da baki sani ba shine kalli dan yatsa na. Kallon dan yatsan shi tayi, tabbas zoben ta ne a hannunsa. Ba yadda ba a yi ba a raba ni da wannan zoben, hasali ma hatta hajiyar mu sai da na cire mata haƙora guda biyu saboda tana son ta ƙwace wannan zobe. Ni ban san ko na menene ba, ashe zinari ne babba kika bani, maƙudan kuɗi ne na saka a hannuna. Ina cikin bacci za su biyo ni domin su ɗauke. Cikin ikon Allah zan farka da a raba ni da wannan zoben, ji nake kamar za a raba ni da raina. Gashi na dawo da zoben nan a hannuna kamar yadda na miki alkawari. In kin buƙaci takardarki zan haɗa miki da wannan zoben domin ni ma na san kina son sa. Shikenan, sai kun ji daga gare ni. Kallonta suka yi suka tashi suka fita zuwa wajen liman. Liman ya sake tabbatar musu cewa har yanzu har auren Hassan yana kan Nisha. Ran Hussein in yayi dubu ya ɓaci. Har wajen ƙarfe 3 Hussein bai koma gida ba, sai wajen bayan la'asar. Momi ta matsa masa da tambaya, ya gaya mata komai. Ta ce, yo Hussein, komai ai yana faruwa cikin kuskure, kuma kai fa kana tunanin kai ma Allah zai ƙyale ka ne bayan duk abin da ka aikata, kuma kana tunanin mai butulci? Ni na san Allah ya saka wa 'yan matan da ka yaudara. Duk da ni ina zargin wani abu, amma bai kamata ba. In ka riƙe azkar Allah zai taimake ka, domin addu'a ulsaiful muminin. Sannan kuma ka tashi ka koma gurin matarka. Hussein, duk ran da ka saki dukan Fatima wallahi ban yafe maka ba. Kar ka ƙara dukanta, kuma dukanta kuma ka bata dukkan kulawa. Ina fatan ka gane. Momi, eh momi, na gane. Yana fitowa sai ga Nasir. A'a, ango, ango, ango na amarya, ya ka tashi garar ya ka kwashi gara fa jiya mutumina. Na san ka sami yadda kake so jiya, shi yasa ma ko kira na baka yi ba. Wato da ka samu irin ma ka ce min, ka ce Nas na fa samu na kuma buɗa, amma ka manta da ni baki ɗaya. Haba haba, dan Allah, abokantaka bai ce haka ba. Wani kallon Hussein ya watsa masa har cikin zuciyarsa Nasir ya gano abin da yake nufi, amma ya dake dariyar da yake son yi, ya ce, me haba, yanzu dai wani kyauta ya kamata mu bata? Ni ma ni ga mota na siyo mata, kai kuma wani kyauta za ka haɗa mata da shi? Sai a haɗa, ka san walima. Daɗi ya ce ranar Asabar za a haɗa walimar taku, ita bazawarar ta tare kai. Dama ina son na ma magana, ba a fa ɗaura auren ba. Wai ni kamar raina maka hankali aka yi ake son a yi. Wallahi ba a ɗaura auren ka da Nisha ba. Mu koma ka je ka tambayi mam ka ji, ba a ɗaura auren ka da Nisha ba. Kawai ɓoye maka ni ma na yi shiru abin da abina saboda jiya ka ga daman ita bazawara ce, wannan kuma budurwa ce. Kafin ya ƙara sa Hussein ya kai mishi duka. Nas, bana son wulaƙanci, ka ƙyale ni. Na ce maka na yi wani abu? To matata budurwa ce, kuma a budurwarta na same ta, don haka sai an jima. Ya sa kai ya buɗe mota ya shiga.
Ya ja zuwa gidansa. Lokacin da ya tafi ya tadda Tima kwance, mutanen da suka zo har sun wasa, zazzaɓi gaba ɗaya ya rufe mata jiki, sai karkarwa da ke ta yi. Da sauri ya je wajenta, "Subhanallahi, me ya same ki? Ya kike ji yanzu?" Nan da nan ya fita ya je ya kawo mata magani ta sha, ya yi mata allurai, sannan ta koma bacci. Cikin dare ya je ya kawo mata abincin da za ta ci, ya ɗaga ta ya bata a baki. Kulawa ta musamman Hussein ke bata domin ya ji wani tausayinta da ke ratsa zuciyarsa. Hawaye ne ke bin fuskar Princess Tima. Ta kalle shi ta ce, "Na rantse da girman Allah, tun da na yi mu'amala da wannan malamin ban ƙara mu'amala da kowa ba. Ka je ka tambayi duk wanda zaka tambaya a nan ƙasar waye ya taɓa mu'amala da ni. Ka yi haƙuri ka yafe min mijina, na ya kuskure babba, amma insha Allah ya zama na ƙarshe. Ka bani duk wani kulawar da ka soyayyar ka, na yi maka alƙawari zaka same ni mai cike da ladabi da biyayya insha Allah. Ba komai, kar ki damu, wannan abin ya zama ɗaya da ya wuce tsakaninmu insha Allah rabbi. Ni ma zan sake tada shi ba, bari na je na dawo." Ta ce mishi, "To, a dawo lafiya." Yana fita ya dawo gida. Yana dawowa gida ya fa sarkin gida na kiransa. Sarkin gida na ce mishi, "Ranka shi daɗe, ka san wani abu da ya faru jiya? Jennifer ta bar ƙasar nan. Tun da ka yi aure yarinyar nan sai kuka take tana ihu kamar za ta yi hauka. Ni kuwa na nemi a mata biza, da ta tambaye ni ta ce za ta bar ƙasar nan. Wai na faɗa maka cewa tana son ka kuma har abada ba za ta daina son ka ba har ƙarshen rayuwarta." Tsaki ya ja ya ce, "Ina ruwana in ta bar ƙasar, ta yi ta bari mana, ni ba abin da ya dame ni da ita. Wacce ce ma Jennifer? Dan Allah kar ka ƙara yi min maganar ta." Ya yi wa ya wucewarsa zuwa gurin mai martaba. Yana zuwa ya sunkuyar da kansa ƙasa. Mai martaba ya ce, "Hussein, ya aka yi ne Daddy? Me yasa kuka yi min haka? Me yasa ba ɗaura auren ba kuma ba ku gaya min ba? Hussein, ka taɓa ganin inda aka ɗaura aure kan aure ne? Mu ba jahilai ba ne. Ka yi haƙuri, yarinyar nan yanzu komai yana hannunta. Da haka da ta ce kai take so, don uwanka zai sake ta sai ka aure ta, ko ba haka ba? Ka kwantar da hankalinka, ka ba matarka dukkanin kulawarka, dan Allah kar ka cutar da ita." "Shikenan Daddy, na gode, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya." Bayan fitar Hassan, Momi ta kalli Nishi ta ce, "'Yata, ki zauna ki tunani a ciki, ki zaɓa wanda zaki fi jin daɗin zama da shi. Dukkaninsu ‘'ya'yana ne, duk wanda kika ce kina so zan yi farin ciki." Ba komai ta ce da Momi. Tana shiga ɗaki Nishi ta fara murna tana tsalle ta dira akan gado, "Wayo Allah na, dama na ɗauka zaka manta da ni, ashe baka manta da ni ba. Tsoro na Allah, tsoro na kar ka ce ka mance da ni a rayuwarka. Na zaɓe ka, na zo na ji kunyar shi yasa ban amince maka ba. I love you my Hassan, I love you my Tifa, ina son ka masoyi." Murmushi ta yi, bata san Momi na tsaye a bayan ta ce, "Oh oh oh, me yasa kika kasa faɗa gaban su?" "Momi, kin san menene? Na san lalurarsa, ina ta fargaba kar ya dawo ya ce baya sona, shi yasa kika ji na faɗi haka. Amma ni kam gaskiya shi nake so har cikin zuciyata, ina son mijina, a bar ni da mijina, dan Allah mi zaman mu." La la la, a gabana ba kunya ashe. To ungo wannan ki shanye shi yanzun nan, ki bani kofi na in tafi da shi. Kai wallahi Momi, ni ciki na gabaki ɗaya baƙyar ba bari na in ci wani abinci, ki bani wannan in ci wancan. To a hakan kike so ki dan Allah kar ka karɓa ki sha. Ta karɓa ta sha, ta ce, "Momi, ina son in koma gida gobe in Allah ya kai mu. Kin ga wannan samarin biyu naki, kar yaƙi ya tashi ina cikin gidan nan." "Eh, ni ma na yi tunanin haka, yana da kyau gaskiya. Gobe duk abubuwan da Ummu Fuad ta kawo miki zan baki tafi da su, kuma ki min alƙawari zaki yi amfani da su, kuma kina amfani da wa'incan turarukan ba wanka na gyaran jiki da wannan na tsugunno da na baki." "Eh Momi, kin gama sun kusa karewa." "Okay, masha Allah, ki ci gaba da amfani da su. Gobe za ki bar gidan nan ba tare da dukkaninsu sun sani ba, dan ina son shi ma Hassan ɗin sai na ƙara jaraba shi na gani." Suna gama magana Momi ta juya ta fita. Hassan ne ya shigo, hannun shi ɗauke da leda. "Momi, ina matata mai ta ce dan Allah kin ga alamun tana so na?" "Kai ito ban dai sani ba dan bata gaya mun ba, amma bana tunanin tana son ka. To wai kai mai zai hana mu koma can Saudiyan ka auro 'ya'yan malam ɗin nan, 'ya'yan Larabawa ma?" Kai Momi, ba za ki gane ba ne, ni wallahi ita nake so har cikin zuciyata, kuma da ita zan yi rayuwar aure, sai dai idan ta ce ba ta so na zan haƙura. To ni ban sani ba, ni ma ba ma gidan ba fa, ina tunanin ta fita ne, ta dai ce min akwai inda za ta tafi.
Momi, da aure na akan ta za ta fita ba tare da ta nemi izini na ba? Waye ba ta izinin fita da aure na ba akan ta? Ko bata san hukuncin hakan ba ne za ta sa kai ta fita ba tare da ta nemi izini na ba? Ta san abin take yi kuwa? Ta san duk tafiyan da take? Suna cikin magana sai ga Hussein ya ce, "Momi, ina Nisha take ta ci abinci na shiga uku? Ni fa ban sani ba, ku ƙyale ni. Wai ku lafiyar ku kuwa? Kowa ya zo Nisha, Nisha, Nisha. Kai, ban sani ba, ku ƙyale ni. Na ce a'a, me haka? Kowane ya zo da wani fuskan tausayi. Ina matar ka baro ta da daren nan ka kamo hanya ka zo min gida?" "Tana can gida wallahi momi, duk na yi yadda kika ce, har haƙuri na ma na bata." "Ba haƙuri ka bata kai har kai Hussein tab, wallahi ban yarda ba ka bata haƙuri ba." "Eh to momi, ban dai ba da haƙuri ba, amma ai na rarrashe ta, kin ga kuwa ai na bata haƙuri." Ko dan uwa, tabbas ka bata haƙuri, amma ka sani su mata suna son lallaɓawa, yana da kyau ka lallaɓa su. Wani lokaci jin su suke tamkar wahayya sauratar nasu ma idan ya tashi dole fa sai ka sauke kai ka sa ka kula da ita sosai dan Allah. Shikenan, nagode dan uwa. Hassan ne ya ɗauki tishu ya share yawun da ke zubo masa. Momi ta kalle shi ta ce, "Ɗana kenan, ina son ku ga baki ɗayan ku, amma ina son ku sani duk abin da Allah ya ba wanda ya isa ya canza shi. Shin kun taɓa tunanin za mu haɗu ga baki ɗayan mu? Hassan, ka taɓa tunanin iyayenka a rayuwa?" "Ban taɓa ba momi." "Ba gashi yanzu ka gan mu ba? Hussein, ka taɓa tunanin ganin Nisha?" "A'a momi." "Ba yanzu ka ganta ba? Idan Allah bai rubuta matarka ba ce tun farko, ba za ta taɓa zama matarka ba har abada. In son kai haƙuri idan Nisha bata zaɓe ka ba. Hassan, kai ma ina so kai haƙuri idan Nisha bata zaɓe ka ba." Da ƙyar Zinatu ta tashi ta shiga motar suka dawo gida. Abubuwa kamar ya wasa sun fara zama gaske. Yau kusan kwana 4 kenan ba Jabir ba alamar sa. Shi da Salma gaba ɗayansu sun shiga cikin tashin hankali, har mai martaba inda ya fi kowa shiga tashin hankali. Tabbas yanzu ya fara zargin cewa akwai wanda yake shiga rayuwar iyalinsa. An ba da cigiya majallu da gidajen rediyo, shiru kake ji. Hakan yasa Hajiya Babba da Zinatu yanke hukunci cikin dare yau za su samu mai martaba da momi su faɗa musu gaskiyar komai. Da daddare mai martaba yana zaune a babban falonsa yana shan furut. Hajiya Babba da Zinatu. Hajiya Babba da a yanzu ta dawo sa kuzungu saboda tsutsotsin da ke fitar mata, gashi ta samu turaruka masu kamshi tana amfani da su, amma duk da haka sai ka ji dan wari-wari suna shigowa. Da sallamar su ya amsa musu, suka ce dan Allah suna buƙatar za su yi magana da shi idan ba damuwa. Kallon sa ya ce, "Ba damuwa, ina jin ku, ina sauraron ku." Suka ce, "Eh, muna son gabaki ɗayan mu ne mu yi magana." Ya ce, "Okay Zinatu, je ki kira Fatima." Ta tashi tana zuwa ta tarar da Momi a zaune tana karatun Alkur'ani, sai da ta kai aya zaman zannan ta juya ta ce, "A'a maman Jabir, ya aka yi?" Ta ce, "Mai martaba ke son magana da mu a babban falon sa." Ta ce, "Okay, ki ce masa ina zuwa." Tana fita ta ajiye Kur'ani. Zinatu a cikin zuciyar ta ce, "Yar banza, ba ta da aiki sai karatun Alkur'ani, shi yasa ma aikin mu ya kasa kama ta." Sai 'ya'yanta suna zuwa falon aka zazzauna. Shiru aka yi na ɗan lokaci kafin Hajiya Babba ta kalli mai martaba ta ce masa, ta ce, "Ina son in sanar da ku wani abu da ya daɗe yana faruwa. Dan Allah, dan girman Allah, Fatima, ki yafe mana. Dan girman Allah ranka shi daɗe, kai ma ina roƙonka ka yafe, dan Allah ka yafe mana, kar ka ce zaka ɗauki wani mummunan hukunci. Wallahi sharrin shaiɗan ne da son zuciya ya kai mu ga aikata wannan mummunan al'amarin. Na kasance ban taɓa samun haihuwar ɗa namiji ba, sai haka sai ya sa min baƙin ciki a zuciyata, banda burin da ya wuce gidan nan ya zamto gadon ‘ya'yana ne gaba ɗaya, hatta sarautar na ji cewa ya kamata ‘ya'yana ne za su gaje shi. Na manta Allah shi ke bayarwa ga wanda ya so ya kuma hana wanda yake so. Na manta cewa a annabawan Allah akwai wa'inda ya ba su ‘ya'ya mata zalla, akwai kuma wa'inda ya ba wa ‘ya'ya maza zalla. Sannan fiyayyen halitta shine wanda Allah ya sirka masa aka ba su ‘ya'ya mata da maza. Duk na manta da wannan, na sa son zuciya a cikinmu ne sanadiyan ɓacewar ‘ya'yanka kuma sanadiyan dawowar Hussein, amma mu ne sanadiyan ɗora masa duk wani abu da yake yi, kuka rasa gane kanshi. Hasali ma duk wani abu mu ne sila, ba sai mun tsaya bayyana maka duk abin da muka yi. Sannan kuma dama an sanar mana duk ranar da Hassan ya dawo to tabbas ‘ya'yanmu ne za a neme su a rasa. Mu ne sanadiyar ɓacewar yaranmu, ku yafe mana don girman Allah, ‘ya'yanmu su dawo." Kallon su momi ta yi wani murmushi mai wani ƙayataccen murmushi. "Ba komai, Ni dai har ga Allah na yafe muku, Allah ya yafe mana baki ɗaya, Allah ya sa kuma ku tuba ku koma ga Ubangiji, ku gane cewa ba ku isa ku canza abin da Allah ya yi ba. Ku sani duk wani zakaran da Allah ya nufe shi da cara, ko ana muzuru ana shawo sai yayi cara. Ku duba ku ga wannan lamarin, ku kun gama duk abin da za ku yi dan ba kwa san ‘ya'yana su gaji sarautar gidan nan, gashi nan Allah ya dawo da su a daidai lokacin da ya kamata su yi sarauta. Wai kun manta cewa tun kafin mu zo duniya an riga an rubuta abin da zai same mu? Baki isa ki kaucewa duk wani abin da zai same ki ba wallahi. Kuma haihuwar da kike gani ba mu muke bawa kanmu ba. Dan kina son ‘ya'ya mata ba Allah ya baki ‘ya'ya maza ba ki ce ba kya so, ko kuma dan kina son ‘ya'ya maza ba Allah ya baki ‘ya'ya mata ba ki ce ki butulce masa ba. Haihuwa rahma ne na Ubangiji. Wasu suna neman ‘ya'yan matan ma ko mazan ma su samu, Allah bai ba su ba, kuma ba wai ya hana su ba ne dan baya son su ba. La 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 la, wasu ma sun fi mu riƙon da addini, dan haka yana ba wanda yake so ne kuma ya hana wanda ya so a lokacin da ya so. Ni dai gaskiya na yafe muku, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mai martaba ne ya kalle su ya shiga rudani da tashin hankali, dago da idanuwansa yayi da suka yi jajawur suka hango matsatsan cikin bacin rai a fuskar sa, ya ce ina son ku gane cewa Zinatu na suke ki saki uku, ke ma na suke ki saki uku, ku fitar ku bar min gidana, bana buƙatar ganin ku. Alhaji dan Allah, dan Allah kar wacce, dan Allah. Ya ce I said get out of my room, get, ku fita ku bar min ɗaki na, ku bar min gidana, kar ku sake mun koda minti 5, kuma ban ce kowaccen ku ta ɗauko tsinke ba, ku fita ku tashi mu tafi, in sa ku a mota kowaccen ku a maida ta gidan iyayenta. Alhaji kai haƙuri, sarƙoƙinmu, gwalagwalanmu da ɗan abubuwan da muka ba wacce za ta ɗauki ko tsinke, ku fita ku bar min gidana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yayi ke kika ja min wannan abin, kika riƙe ziga ni sai ɗana ya zama sarki, gashi yanzu kin ja min wannan ibtila'i, na rasa ɗana, na rasa mijina, na rasa aure na, gidan sarautar da nake tunƙawo da shi na rasa shi. Ni na ja miki ko ke kika ja min? Kima da son zuciyarki irin taki muguwa zalima, gashi ina ji ina gani zan fita na bar wa wannan gurguwar gidana. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke Zinatu, ba zan taɓa yafe miki ba duniya da lahira. A haka aka sa su a mota, daga su sai kayan jikinsu aka tafi da su. Nisha na zaune a gidansu tana wasa da Akram. Akram yayi wayo sosai, sai dariya yake ta yi. Tace Momi, Akram yayi wayo, kin ga sai dariya ko yake ta yi. Tace eh yayi wayo, amma kin ga har yanzu ko zama baya yi, daga kwanciya sai kwanciya, baya ko zama. Allah sarki, ba damuwa, mu ci gaba da addu'a, Allah zai bashi lafiya. Haka ne Nisha, ke ko dama ga wasu kaya nan da maman su ta aiko min da shi daga Sudan, ta ce a kawo na gyaran jiki ne. Oh mommy, wallahi ni na gaji da shan waɗannan abubuwan, dan Allah gyaran jiki. Kalle ni kaina, na san na canza. Allah in na kalli kaina a madubi cewa nake kamar ba ni ba. Eh mana, a haka zaki ƙara gyarawa. Wai ni kam Nisha wa kike zaɓa ni tsakanin Hassan da Hussein? Momi, ni kam ana cakwakiya ban sani ba ni kaina, amma dai zuciyata na son Hassan saboda gaskiya Hassan mutum ne kuma baya son ɓacin raina. Amma kin ga Hussein, ai kin ji labarin da na baki ɗazun abin da ya faru, kin ga dai ya nuna min yana da wani irin zuciya da baya iya controlling kansa a lokacin da ransa ya ɓaci, sai daga baya ya dawo yana da na sani mara amfani. Kin gani ko kenan, bar daɗin ki ya dawo mu ji abin da zai ce. Ba komai momi, na gode. Mai martaba kallon momi yayi ya ce Fatima ki haƙuri, kin ga ribar haƙuri a rayuwa ko? Na gani ranka shi daɗe, amma bai kamata a ce ka sauke musu ba, kar ki kuma yi min maganar su dan Allah. Ina yaran nan ɗazu muka rabu da su, na yi wa Hassan magana akan za a kai shi ƙasar waje a yi masa kafar nan, amma ya ƙi. Wallahi ban san ya zan yi da shi ba. Ni ma na yi masa magana ya ƙi fur, ya ce a bar shi, shi hakan ma yana ƙara mishi tsoron Allah a cikin zuciyarsa, don haka mu ƙyale sa. Haka Hassan da Hussein ne suka shigo suka yi sallama suka shigo. Suna shigowa Hussein ya sha wata shadda lafiyayya, yayi kyau iya kyau. Hassan kuma ya saka wani jeans ne da t-shirt. Yana shigowa ce momi, ni kam na bincika ko ina cikin gidan nan ban gani shi ba, ina ta tafi ne? To Nisha dai ta koma gidansu. Hussein ne ya ce me yasa ta koma gidansu? Ta zaɓi wanda take so ne a tsakaninmu ne? Momi ta ce ni take so. Momi wallahi na canza halayyata, ni kaina na ji jikina yana min wani iri kamar ba ni ba. Allah momi, baki ga yadda muke zama lafiya ba ni da Fatima ba, bari ma na kira ta a waya ki ji. Duk ɗaukan waya ya kira Fatima. Ɗaya.
Ta ɗaga ta ce, "Mijina, abin sona, abin ƙaunata, ina fatan ka isa lafiya. Ya momi na da daɗi kuma daɗi na, ka same su lafiya?" To wannan tambayan wane kike so na baki amsa a ciki? To duka kowa lafiya ƙalau. To masha Allah, ina kewarka. Kuma za ta fara wani magana ya katse ta, ya ce, "Momi, kin ji ko?" Da ban sake mata fuska ba, ai ba za ta yi wannan maganar ba. "Momi, ina Nisha take?" Hassan yana jin sa bai ce masa komai ba. Momi ta ce, "Nisha fa tana gidansu, kuma iya zuwa ku same ta a can gidansu, na haka sai ta sanar da ku wanda ta zaɓa a cikin ku. Ko ni dai ƙara jaddada muku, ku yi haƙuri, ku ɗauki ƙaddara, kuma matar wani ba ta taɓa zama ta wani, haka kuma wani baya haifar ɗan wani, don haka ku ɗauki ƙaddara, kar wannan ya jawo saɓani a tsakaninku, kuma kar hakan ya raba zumuncin ku." Hassan ne ya dubi Momi ya ce, "Momi, ina jin jikina wani iri kamar ba nawa ba." Sai karkarwa, sai karkata kai yake yana kwankwaɓewa, yawuna ta zubo masa. Momi ta ɗauki tishu ta share mishi. Hussein ya kama sai rungume shi a ƙirjinsa, sakai yayi ba tare da ya ce musu komai ba. Sun kusan minti a 30 a haka, baki ɗaya falon yayi tsit, yanda Hassan yake yi ga baki ɗaya ya ba su tausayi. Kan nan nasa sai gilgil yake kamar na kadangare, yana faman rawa. Momi ce ta daga shi daga jikin Hussein, ta dan kwantar da shi akan shushu kansa akan shushu kushin. Bacci ne ya kwashe shi sosai. Karatun Kur'ani aka saka ya mamaye falon, sai kira'an Sudes ke tashi. Yana cikin baccin Hassan ya farka da wani irin ihu yana ambatan, "Nisha, Nisha, Nisha." Hussein na zuwa ya bashi wani naushi a baki, sai Nisha yake ta faɗa yana wani irin miƙa. Momi da ke tsaye gaba ɗaya ta gama karantar halin da yake ciki, kuma ta fahimci abin da yake sa shi haka. Kallon mai martaba ta ce, "Please, ina son mu yi magana da kai." Ya ce mata to. Suna shiga ɗaki ta ce, "A fa san abin da za a yi, domin Hassan ba abin da ke damun shi, ina tunanin abin da ke sa shi hakan shine idan sha'awarsa ta yi masa yawa, shi yasa 'ya'yan kan nan suna da wata halitta da ni kaina yana bani tsoro da yawa. Kuma ya batun cikon auren Hussein da kai yi magana?" Ya ce, "Nima abin da nake tunani kenan gaskiya, a dawo wa Hassan da matarsa, da nima daga yanayin abin da yake damun ɗana yanzu dai mu yanke hukunci tafi ne, a bari Hussein ma ya tafi mana. Kinga duk abin da ta faɗa masa, kinga kenan sai a basa matarsa. Na fa fara tsorata da yanayinsa fakar ya je ya afkawa wasu daga cikin bayina a cikin gidan nan. Dan Allah mu san abin da yake ciki tun da wuri." Shi kuma Hussein, malamin nan da ya yi wa Hassan maganin nan, so ai ya taho da namba ni malamin, domin jiya muna magana da shi ya ɗauko mu namban malamin ya bani, so na kira shi mun yi magana, na ce mishi za mu kawo masa ziyara, to in muka tashi na faɗa masa ina son haɗa zuri'a da shi muka tashi. Kin san Hussein na son kyawawan 'yan mata, na san insha Allah za su yi masa kuma zai zaɓe su. Hakan ne hakan hankali na ya kasa kwanciya akan wannan lalurar ta Hassan. Suna cikin magana ne suka ji Hassan yana, "I love you, I love you, Nisha, Nisha, ki zo gare ni, wallahi ina ƙaunar ki, ina son ki." Sai faman mimmiƙewa yake yi. Hussein shiru yayi, idansa ya ciko da hawaye ganin halin da ɗan uwansa yake ciki. Fita yayi da sauri, yana fita da sauri ya shiga motarsa ya ja ta zuwa gidansu Nisha. Yana shiga ya sallama ya shiga ya gaishe da su. Momi ya tambaye ta ina Nisha take, tace tana ɗakin ta. Zai shiga, Momi tace, "Bari na kira maka ita." Ko tana shigowa ya ce, "Ki zo, Hassan ne zai mutu, dan Allah ki taso ki zo, Hassan ne zai mutu, kar ki bari dan uwana ya mutu, sai kiran sunanki yake ta yi, ki zo mu tafi ki ga halin da yake ciki." Nisha bata san lokacin da ta bigi galanta ba, ta saka suka shiga mota tare ba. Suna zuwa ya shiga da ita, yana shigar da ita daidai lokacin Momi ta fita ta kira fadawa ko ɗaure mata Hassan ne a samu a yi. Yana zuwa ya shiga da Nisha. Hassan na ganin Nisha ya taso da gudu ya zo ya rungume ta, yana rungume ta, Nisha ta kice kina so na? Rungume ta yayi, ta fara son raba jikinta. Wasu sabbin abubuwa ta fara ji. Mai martaba ne ya shigo, yana shigowa ya juya da sauri ya fita ya ja ƙofar ya kulle. Hussein ma fita yayi ya bar ɗakin, wani irin zafi zuciyarsa take, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake. Ya san ya rasa Nisha kenan a rayuwarsa. Ya Allah, ka cire min san baiwar nan daga zuciyata, ka mayar min da soyayyar matata, ya Allah ina roƙonka. Hassan ba shi ya dawo hankalinsa ba sai da ya san ya gamsu sosai da sosai. Nisha da ta tashi ta ga Yadda jikinta yake gaba ɗaya kunya ya kama ta. Subhanallahi. A falon mai martaba Hassan mai hankalinsa ya fara dawowa jikinsa ya kalle shi ya kalli Nisha, haƙuri ya fara bata dan Allah ta yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba kuma ba zai sauya abin da ya faɗa mata ba na alƙawarin sakin da ya yi mata ba. Murmushi ta yi ta shafe gefen kumatunsa ta ce, mijina ai ina son ka kuma da kai na buƙaci na zauna, don haka ba batun rabuwa tsakanina da kai, kuma wannan abin da kai ni ta ya zan fita in kalli su momi, don Allah wannan wani irin abu ne, kai dai wallahi ba za ka fasa halinka ba, haba mana Nisha. Ban san dalili ba haka yake min ko a can Saudiya, wannan hajjiyar ce ni dai sai dai ki yafe min haka, za ki ga wannan hajjiyar ta riƙe ni, ni ce ki sani ke ce rayuwata kuma ke za ki iya haƙuri da yanayina, kin ga halin da na shiga ya tayar wa iyayena da hankali, dan Allah ne ki zo ki tare a gidana mu yi rayuwar mu cikin so da ƙaunar juna. Hannu ta sa ta buɗe mota ta shiga wajen direba ta ga amsa ki ta koma kawai ta sa mata ki ta tafiyar ta. Hussein na ta kiranta ta juya ta kalle shi ta tafiyar ta, hannu ya sa ya bugi goshinsa ya ce, ya Allah ka cire min son baiwar ka a cikin zuciyata, ka sa shi ne ya fi alkhairi tsakanina da ita. Juyawa ya shiga cikin gida. Nisha na isa gida momi ta kalle ta ce mai ya faru? Ba kawai momi ta ce da ita yau dama daɗin ki ne ke son ya ganki. Ta ce to. Baban falo ta shiga ta tadda shi yana karanta jarida. Daɗi gani Nisha ina son ki tsayar da zuciyarki waje ɗaya, ki yi tunani ki tsayar da wanda kike so a cikin su domin a yi komai a gama a gama. Kanta ta yi a ƙasa ta ce Hassan na zaɓa. Daɗi ya ce to shikenan, Allah ya sa hakan shine ya fi zama alkhairi, Allah ya muku albarka gaba ɗayan ku ya baku zaman lafiya. Yanzu in Allah ya kai mu ranar Asabar za ki tare ko? Ta ce eh. Bayan son gama magana Nishi ta tashi ta koma ɗakin ta, ita kanta ta san tana son Hussein amma ya za ta yi, dole ta amshi wannan ƙaddarar da ta zo mata. Bayan kwana biyu Nisha da Momi suna zaune suna cin abinci suka fara jin ana busa sarewa, motoci ne suka riƙa shigowa gidansu ana fakin. Sallama suka yi tare da neman izinin shigowa. Momi ta ba su izini suka shigo. Bayan sun shiga suka cewa Momi kaya suka kawo, kayan lefen Nisha aka shiga da su gwanin arziki masha Allah. Gefen Hassan kuwa tun da ya wulga bai ga Nisha ba ya yara damuwa kullum sai mita yake wa Momi, shi yasa suka yi sauran kawo lefe domin a samu Nisha ta koma gidan mijinta. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kama Asabar, a yau ne ake shagalin waliman. Nisha ta yi kyau sosai, ta sa kayan alfarma, ta sa alkyabba ta ya fito da ita ya ƙara mata kyau. Hassan shi ma da yake gefe ya yi kyau sosai, ga Hussein da Tima duk kowa ya sha kyau. An gabatar da walima cikin jin daɗi, an kashe kuɗi sosai, aka ɗauki kowaccensu aka maida su gidansu, gidan Nisha da Hassan gidan Hussein da Tima. Tun da Hajiya Babba ta koma gida abu sai ƙara ci gaba yake tun tuna iya sawa abu ta rufe da ta sa zai cika. 'Yan gidansu da iyayenta duk sun gude ta. Ƙarshe ma korarta suka yi suka ce ta fita ta bar musu gida. Tana fitowa akwai wani ƙaninta da yake gida ya bata ɗakin waje dan nan take rakuɓewa in an yi abinci a ɗan sako mata a ɗan ƙaramin kwano a kawo mata. Zinatu tunda ta koma gida tashin hankali baki ɗaya jikinta ya dame ta, sai ya riƙa mata ƙaiƙayi da soso sosai, wasu ƙuraje suka riƙa feso mata gashi ba Jabir ba dalilinsa ba dalilinsa ba Salma babu dalilinta ba, irin neman da ba a yi musu ba. Tashin hankalinta bata mancewa da likita ya ce ba za ta ƙara haihuwa ba a duniya saboda matsalar da mahaifarta ta same shi. Gashi yanzu sanadiyan son zuciyarta ta rabu da yaranta har abada. Rayuwar jin daɗi amare ke yi daga gefen Hassan har gefen Hussein. Shi shiryawa mai martaba ya sa suka yi zuwa Saudiya. Bayan sun je ne suka sauka a gidan wannan babban malamin. Babban malamin ya musu jawabi sosai akan lalurar Hassan, ya ce musu halitta ce wannan dolanci da yake yi da kuma yanayin abubuwansa ba lallai a samu sauƙinsa ba, amma an raba shi da wannan mugayen aljanun na jikinsa da ke sa shi doke-doken nan. Godiya mai martaba ya sosai da sosai. Hussein na zaune wajen sai ga wasu 'yan mata su biyu sun shigo da abubuwan sha a hannunsu suka ajiye. Kallon su Hussein ya yi far ɗaya ya ji ya kamu da son wata mai suna Zainab daga cikinsu. Bayani ya yi wa mahaifinsa, sarki ya gaya wa malam. A take nan aka ɗaura aure. Zainab ta biyo mijinta suka dawo gida Najeriya. Sarki ya godiya sosai. Bayan sun dawo ne Nisha ta rasa gane kanta ga baki ɗaya, laulayi ba ta iya cin komai ke Iya cin komai. Kam ciwo sosai take. Tana zuwa asibiti aka tabbatar mata da tana da juna biyu. Farin ciki wajenta baya misaltuwa. Tana zuwa bata ma bi ta kan Hassan ba, balantana ta faɗa masa. Ta ci gaba da harkokinta. Hassan shi abin da ya fi damunsa yanayin yadda take. Bayan 'yan watanni 4 cikin Nisha ya fara girma. Hassan hankalinsa ya tashi ranar da yake ce mata, "Nisha, ya cikin ki yake ta kumbura, ya kumbura sosai?" Dariya Nisha ta ce ai ɗa ne za ta samu. Murna ya riƙa yi zai samu ɗa. Soyayya kan ba abin da ya ragu gaba ɗaya ma sun manta da batun ƙauye tun da cikin Nisha shiga wata 9 a ranar Allah ya sa ta haihu cikin ƙoshin lafiya, ta haifo ɗanta kyakkyawan gaske mai kama da Hassan. Sak an sha suna, ɗa ya ci suna Ma'azzam, ana kiransa da Affan. Bayan Nisha ta yi 40 a ranar suka ɗunguma zuwa ƙauyen Gugel. Tun daga bakin hanya suke shan mamaki domin an malala titi malala har suka isa. A mota suka isa, ga wutar lantarki da aka sa musu, ga ruwa, komai ya wadaci ƙauyen. Kowa ka gan shi ka san yana cikin farin ciki da walwala. Suka sauka a mota da ita da Hassan da ɗansu a hannun gidan mai gari suka fara isa. Mai gari yana ganin su ya gane su, mamaki ne ya kama shi ƙarar a fuskarsa. "Kai, ba dai Hassan ba ne wannan?" Hassan ya ce masa, "Ni ne mana, Allah bai yi za ku sayar da ni ba ko?" Mai gari ya fara susar ƙeya. Hassan ya ce, "Alhamdulillah, gashi sanadiyan haka na haɗu da iyayena." Mai martaba da ke zaune ya yi murmushi ya ce, "Ai na gama da wannan maganar dan na zo ƙauyen nan ba ku sani ba. Ku dai yi haƙuri ku yafi juna." Gwaggo da ke zaune a shekariyan nan da Hassan ya yi mata kafar ruɓewa ta yi aka yanke, ta fashe da kuka ta runguma Hassan da Nisha tana roƙon su yafiya tare da faɗa musu duk abin da suka riƙa aikata musu da ita da mai gari. Duk suka ce ba komai, sun yafe, ba komai, sun yafe musu. Mai gari ma sai da ya roƙe su gafara suka yafe mai. Ana haka sai ga Ilu ya shigo jin cewa aminin shi ya zo. Yana zuwa suka rungume juna. "Wayyo aboki, kai ne ka zama buƙeƙe da kai haka? Aiko na san yau zaka min kyautar ban mamaki." Ana murna can Hassan ya saki Ilu ya ce, "Ba ruwana da kai, kai da ka sa na saki Nisha ta, gashi yanzu na nemo ta har ta haifa min ɗa, ni ma na zama babu." Ilu ya ce, "Kayi haƙuri aboki, kayi haƙuri abokina, wato kayi haƙuri, kayi haƙuri abokina, na yafe ma." Suka sake runguma juna suna farin ciki. Ilu ya ja Hassan suna zaga ƙauye ana ta gaisawa da mutanen gari. Kowa sai kallon Hassan yake yi saboda yadda ya koma dan gayu. Ilu kuwa har wani doro yake yana hura hanci, gashi shi ya wuce level ɗinsu. Hassan ya ga canji sosai a ƙauyen. Haka ita ma ta je wajen matar nan da ta ba wa amanar Hassan, ta nuna mata rashin jin daɗin ƙaryar da ta mata. Ta ce mata ta yi haƙuri, mai gari ne ya ja musu kunne da na duk wanda ya faɗawa zai sa a tsure sa. Ta ce mata ba komai, ya wuce. Nan ta yi mata 19 ta arziki ta dawo gidan mai gari. Da azahar suka fara shirye-shiryen komawa gida. Haka Ilu kamar zai yi kuka suka rabu tare da alkhairin sa a dinga ziyartar juna. Wani ikon Allah, Hassan idan yana karatun Alkur'ani muryarsa fitowa take sosai, hakan sauran littattafan addini. Wannan sanadin ya sa ya buɗe wata makaranta na manyan maza daga bayan sallar magariba zuwa sallar isha'i, bayan sallar la'asar zuwa ƙarfe 6. Cikin ikon Allah makarantar nan ta ɗaukaka. Sarki na ganin haka ya gina masa babbar makaranta mai suna Hasina. Makarantar nan ya ɗaukaka da ikon Allah. Hassan ya yi ta ba su dariya, wasu ma suna shigowa ne makarantar domin dariyar da Hassan ke sa su. Daga nan sai su yi ta samun ilimi ba tare da sun sani ba. Makarantar ya bunƙasa sosai. Makarantar Islamiyya ce ta ji da gani, 'ya'yan talakawa duk suna cikin sa. Hassan baya da kyamar mutane, shi yasa mutanen gari gaba ɗaya suke so ya zama sarki. Mai martaba na jin haka ya murabus a ranar da aka yi bikin naɗa Hassan. Sai ranar Nisha ta sha kukan farin ciki a rayuwarta. Bata taɓa tunanin wai mijinta zai zama sarki ba tunda take, sai yau gashi Hassan an sa masa rawanin sarauta. Shi kanshi murmushi yake yi. An yi an yi a kai shi ƙasar waje a yi masa kafar roba, ya ce a bar masa halittarsa a haka yadda Allah ya masa kawai. Hakan ma yana ƙara masa imani, da haka ya sa aka ƙyale shi. Wannan yawon yana nan still yana zubo masa.
Ba abin da ya zama, ba abin da ya zan sa hakan nan maganar sa duk da haka Allah ya sa mu mutane a zukatansu suna son shi matuƙa. Hassan ya zamo adalin sarki, ƙauyuka ƙauyuka ziyara ya yi musu abubuwan bajinta sosai, mata a ba su jari su kama sana'a. Nisha ma haka ta ci gaba da aikinta yadda take yi, kuma yanzu ta samu aiki sosai don su Afan ya taso cikin so da kulawar Hussein ma Allah ya azurta shi da ‘ya'ya mata guda biyu. Tima ta haifo masa ɗansa namiji Zankaɗeɗe, Zainab kuma ta haifo masa twins, dukansu mata. Gaskiya rayuwar farin ciki suke yanzu, yana son matayensa gabaki ɗaya su ya manta komai, ana rayuwa cikin farin ciki. Ranar aka hau gabaki ɗaya da 'yan jikokinta, ga Hussein ga surukanta, haka dai rayuwa cikin farin ciki suke yi. Mai martaba ba sai murna yake, ga Sarki Hassan ya zauna da an yi magana ya ɗan wani daga kai sayan karin, sannan yana wani share yawunsa da tissue, ya ɗan kalli Nisha ya ce, "I love you my Nisha, I love you my tumatirin zuciya, I love you my ƙani na da my surukai na, I love you Ummi, I love you Abba, I love you my yara na." Duk yaran suka zo suka rungume su, kowa ya sa dariya, ana farin ciki. To masu saurare, a yau muka kawo ƙarshen littafin Matar Hassan. To kurakuran da ke ciki sai mu ce Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, abin da aka amfani da shi sai mu ce kuma Allah ya ba mu ladansa. To sai mu haɗe a cikin sabon littafin wanda za mu fara kawo muku bayan sallah insha Allahu, saboda za a shiga watan azumin Ramadana, za mu ɗan je hutu kafin mu kammala littafin da muke karantawa a yanzu haka. Mun dawo za mu ɗora daga sabon littafi, wato za mu fara kawo muku littafin da Chief. Mun gode.